Saurayi ya kashe budurwarsa har lahira sabida yaudara. Na san wannan ba sabon labari ba ne a wurin ku samari da 'yan mata, amma kuma wannan jan kunne zan yi shi ne ma iyayen 'ya'ya mata, musamman yau idan aka ce yarinya ba ta da mahaifi, marainiya ce. Wannan labari ya same ni ne kai tsaye ya kawo min shi. Wacce ta kawo min labarin kai tsaye ta ce ta bani damar in zo in faɗa muku. Wannan saurayi ya sha wahala, shine yake zuwa ya aikin gini, mesi ake ce musu ko waye, ya yi wahala, ya sha baƙar wahala, shekarar su 6 yana neman yarinyar nan. Zan iya taƙaice muku cewar a yanda labari ya zo mini, duk abin da yarinyar nan za ta yi, yaron nan ne yake yi. Ya taimaka mata, ya taimaka ma mahaifiyarta, kuma ya taimaka ma ƙanninta na cikin gida. Karatun da ta yi zuwa matakin secondary school shine ya ɗauki nauyin karatun. Haɗuwar shi da ita tun tana JS3 ya ɗauki ragamar wannan karatun har zuwa lokacin da ta kai matakin shiga jami'a, ta je polytechnic. Bayan wannan, tun da ta je jami'a sai idon ta ya buɗe, sai ta fara tara samari masu kuɗi. Duk lokacin da saurayin nan zai ɗaga wayar shi ya kira yarinyar nan, ko tana waya ko kuma ta ce mai tana makaranta, ko da zai bincika ba ta makaranta, sai halayen yarinyar nan suka fara canjawa. Ganin wannan sai ya ɗauki ƙafa da ƙafa ya je ya gaya mahaifiyarta, to fa wani lokaci za ta ce tana makaranta, ba ta makaranta. Wani lokacin zan kira yarinyar nan kullum tana kan waya, ba ta son ɗaga waya na, yanzu ta canja min da sauransu. Sai mahaifiyar take nuna mai wai ya cika takura, yanzu da da ba ɗaya ba, ai yarinya ta shiga jami'a, yanzu ya bar ta ta huta. An taɓa uwa ta gari haka? Wannan wani irin zalunci ne? Sanda kike cinye mai kuɗi baki san cewa ƴarki ba ta son takura ba, ta girma, wato yanzu ta yi fuka-fuki ta isa tashi. Wasu mutane ba su da imani, saboda wannan ya kasa daurewa ne. Kowa da yanayin da yake ɗaukar ƙaddarar shi. Wani yana iya haƙuri idan aka zalunce shi, wani kuma shaiɗan yana zuga shi ya aikata mummunan aiki. Lokacin da ya dinga bibiya, ya turo iyayen shi, ya turo yayyen shi, aka zo aka ce a'a, ai yarinyar nan wai ta samu sabon miji zai aure ta, ta samu Alhaji mai mota. Mutumin nan ya kasa daurewa, ya yi roƙo, ya yi kuka, ya yi magiya, saboda yana matuƙar son yarinya. Haka aka ƙi. Kun san cewa saura kwana 2 ɗaurin auren yarinyar nan ya sace yarinyar nan, kuma daga ƙarshe sai gawarta aka tsinta. Binciken 'yan sanda ne ya nuna musu cewar tabbas shi ya sace ta kuma ya kashe ta. Wannan wani irin bala'i ne? Ku riƙa lura da cewar bai kamata ke kina uwa a haɗa kai da ke a ci mai kuɗi kuma a zalunce shi a hana shi matar ba. Tun farko idan kun san ba ajin ku ba ne, kar ku bari ya wahala a kanku. Yanzu shi kun ja mai bala'i kuma kun janyo wa kanku, saboda shi dai kun ga yanzu ba ya sanya lahirar shi za ta yi. Ya kashe rai, yana gidan yari. Shikenan kun lalata mai duniya kuma kin lalata ta ƴarki. Wannan yaudara ce, cin amana, zalunci, babu abin da ba su haifarwa a ƙasar nan. Idan aka motsa za a ce shugabanni, alhali mu kanmu mu ne matsalar kanmu. Ya kamata ku gyara. Idan ka san ba za ka ba wa yarinya ƴarka ba, kai ni ko za ka bayar ma, kowa ya riƙe kuɗin shi, ka riƙe mutuncin ƴarka, shi ya riƙe abin hannun shi, har in Allah ya ƙaddara an yi aure, kun ga ba kare bin da mu. Allah ta'ala ya sa mu dace.